Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. So a bidiyon nan insha Allahu zan nuna muku yadda za ku yi transaction a cikin Cats ku zama eligible ba tare da kun sa ko fucika ba. So wannan bidiyo yana da matuƙar muhimmanci sosai kuma zai ɗan yi tsayi. So ya kamata ɗan uwa ka tsaya ka kalle shi tun daga farko har ƙarshe, kar kai skipping, saboda idan kai skipping za a wuce ka, za ka manta wani abu, kuma idan baka yi wani abu daidai ba, so abun ba zai yi ba. So da fari, kamar yadda aka saba, idan sabo ne kai a wannan channel tamu, sai ka daure kai mana subscribing, sannan ka taɓa ƙararrawa don duk sanda muka sa bidiyo ka gani, sannan kai mana liking, mun gode. So bari na taɓa wajen airdrop ku gani, za ku ga wannan account ɗin "I am not eligible". So gashi nan kamar yadda kuke gani, "You are not eligible". So insha Allah zan nuna muku yadda za ku yi ku zama eligible. Da fari bari mu tafi cikin wato Tonkeeper ɗinmu, kamar yadda aka sani yawanci da ita ake connecting. So gashi nan na shigo cikin Tonkeeper ɗina. So abu na farko da zaka fara yi, sai ka shiga wajen settings ɗin nan, da inda aka rubuta settings sai ka taɓa shi, sai ka yi scrolling ka zo can ƙasa. So a ƙasan nan in ka zo akwai wani icon na Tonkeeper. So wannan icon ɗin shi za ka yi ta tattaɓawa, ka tattaɓa shi kamar sau biyar haka, zai buɗe maka nan. So idan ya kawo ka nan gurin, a sama za ku ga wani guri da aka rubuta dev mode, wannan kenan za ka gan shi a rufe, kawai sai ka buɗe shi. Gashi nan za ku ga na kunna nawa. So sai ka shiga ka kunna shi kamar haka. In ka kunna shi sai ka yi back, sai ka ƙara yin back. So sai abu na gaba da za ka yi, sai ka taɓa nan gurin da aka rubuta wallet, sai ka taɓa shi, sai ka zo ka taɓa inda aka rubuta add wallet, wato za mu yi creating sabuwar wallet kenan. Gashi nan nan gurin da aka rubuta add wallet, gashi nan na taɓa shi. So in ka taɓa shi ya nuna maka haka, sai ka yo can ƙasa, za ka ga akwai wani guri da aka rubuta testnet account. So kun gan shi nan, shine na ƙarshe, kawai sai mutum ya taɓa shi. In ka taɓa wajen testnet account ɗin nan, so zai tambaye ka ka sa phrase recovery. So sai ka ɗauko wani phrase recovery ɗin, kowanne ne ma na wacce wallet, in dai Tonkeeper ce ko Ton wallet, sai ka ɗauko shi sai ka sa shi. Idan ka sa shi zai buɗe, zai nuna maka ka yi creating wallet. Za ka iya sa icon a nan in ka ga dama, in ka ga dama kuma kawai sai ka taɓa save. So gashi nan kawai zan taɓa save, zan bar ta kamar yadda take. So gashi nan yanzu mun yi creating testnet wallet. So kun ga anan gurin an rubuta testnet wallet. So nan gurin za ku ga zero balance ne, ba mu da komai a ciki. So yanzu zo muke za mu yi crediting ɗin wannan wallet ɗin. So yadda ake yi, sai ka zo ka taɓa wajen receive ɗin nan. Gashi nan na taɓa receive. So zai nuna mana wato wallet address na ita wannan testnet wallet ɗin, gashi nan na kwafa. So bayan ka kwafa, sai ka dawo, sai ka shiga cikin Telegram ɗinka, sai ka zo ka yi searching, sai ka rubuta test giba, sai ka bada space, sai ka rubuta ton, sai ka space, sai ka sa bot. So za ka ga ya fito kamar haka. So wannan na farkon shi za ku zaɓa, za ku ga sun fito da yawa. So zan ajiye muku link ɗin ma insha Allahu, direct kawai sai ku shiga. So gashi nan, sai ku taɓa wannan ɗin nan. Da kun taɓa shi zai nuna muku haka, sai ku taɓa start. So in kuka taɓa start sai ku ɗan jira shi, saboda mutane suna ta amfani da shi a ɗan wannan lokacin. So zai ɗan ba da nauyi, so amma in mutum ya taɓa shi ya ɗan jira. So bari mu jira ya yi mana responding sai mu ci gaba. So gashi nan dai na ƙara taɓawa. To gashi nan ma ban yi haƙuri ba, na taɓa sau biyu ya fito, gashi nan har ya yi min reply sau biyu. So amma wannan na ƙarshen za mu yi amfani da shi tunda shi ne na reply na ƙarshe. So gashi nan za mu ce get 5 ton testnet, za mu requesting na 5 ton a waccan wallet ɗin kamar yadda kuke gani. Gashi nan mun taɓa shi, sai mutum ya ɗan jira. So za su baka wannan captcha ɗin, so sai ka yi zooming ɗinsa, sai ka rubuta shi. Bari mu rubuta shi kamar yadda kuke gani, gashi nan 33699. So sai ka ɗan jira. So gashi nan ba mu sa daidai ba. So sai ka taɓa shi, saboda hoton wani lokacin ba za ka ga komai ba. In ka taɓa shi za ka ga exactly abin da suke buƙata. In ya fito kawai sai ka yi wannan wallet address ɗin da muka kwafo sai mu sa. So ina ga wannan fa bai yi ba, bari na ƙara requesting wani. So gashi nan za mu sa wannan captcha ɗin. So idan ka yi daidai captcha ɗin, za ka ga sun ce maka ka sa wallet address ɗinka wannan da ka kwafo ɗin nan. So bari mu sa wannan FFC sai E sai F sai 7. So gashi nan mun taɓa send. So dole sai kana ɗan haƙuri ana jira. Yauwa, gashi nan sun ce mu sa wallet address ɗinmu kamar haka. So dama na kwafi wallet address ɗina kamar yadda kuka gani, gashi nan na yi pasting na wallet address ɗina, na yi submitting. Yauwa, alhamdulillah, gashi nan sun ce mana "Request added to the queue.
For action, please wait. So za mu ɗan jira kamar nan da minti 3, minti 4, insha Allahu za mu yi receiving na wannan 5 TON a cikin wannan testnet account ɗin namu. So bari mu koma can. So gashi nan na dawo cikin Tonkeeper ɗina wacce na kwafa wallet address ɗina na je na tura. So bari mu zo mu refreshing, mu jira wannan TON ɗin da muka yi requesting guda biyar. Insha Allahu zai sauka a cikin wannan wallet ɗin namu kamar yadda kuke gani. So kar fa ku manta, duk abin da aka ce testnet ba kuɗin gaske bane. So gashi nan za ku ga $29 ta sauka, wato 5 TON ɗin nan da muka yi requesting, gashi nan ya sauka a cikin wannan wato wallet ɗin namu. So bari mu dawo mu shiga cikin wato Telegram ɗinmu, sai mu je mu buɗe wato bot ɗinmu na Cat. So gashi nan na dawo cikin Cat ɗinmu, yana ƙoƙarin buɗewa. So gashi nan Cat ɗinmu ya buɗe. So bari na taɓa wajen airdrop ku gani. Kun ga sun sa mun "You are not eligible". So yanzu za mu yi wannan transaction ɗin da suke buƙata, amma da fari kun in ba ku manta ba, dama mun riga mun yi connecting na wallet. So wannan wallet ɗin da muka yi connecting a baya, to za mu zo mu yi disconnecting ɗinta. So gashi nan za mu dawo sama, sai mu je mu yi wannan transaction ɗin. So wajen ya ɗauke, bari mu yi refreshing. Kun san da yadda ake refreshing, wancan ɗigo-ɗigon na sama guda uku shi za ka taɓa, sai ka taɓa reload. In ka taɓa reloading, pejin zai yi refreshing. Yawa, gashi nan ya fito. Gashi nan inda aka ce "Make TON great again". So gashi nan za mu taɓa, sai mu yi connecting da Tonkeeper ɗinmu. So gashi nan ya yi connecting da wannan sabon wallet ɗin namu kamar yadda kuke gani, na sa connect wallet. So gashi nan za mu yi connecting da ita wannan wallet ɗin tamu ta testnet. So gashi nan mun yi connecting da ita. So yanzu sai mu jira ta yi connecting. Za ku ga ta ma yi connecting. So amma na ga transaction ɗin bai tafi ba, amma dai wallet ɗin ta yi connecting. So bari mu jira mu ga, ko kuma bari mu je mu yi wannan na wajen avatar ɗin nan. So akwai wani transaction da ake yi a nan, gashi nan na shigo. So a nan sama inda aka rubuta "See more" ɗin nan, sai ka zo sai ka taɓa shi. So in ka taɓa shi, zaka ga gasu nan akwai double your score plus 2 AI ɗin nan, wannan 100 stage unlock ɗin nan. So gashi nan su zamu yanzu. Gashi nan na taɓa. So gashi nan kamar yadda kuke gani. So wannan transaction ɗin shi na taɓa yanzu, shine na OG ɗin nan da suke magana. So gashi nan na yi selecting. So kamar yadda kuke gani, gashi nan ya tafi, zai buɗe insha Allahu. Gashi nan ya transaction ɗin ya fara. So wannan transaction ɗin gashi nan ya fara, yana tafiya kamar yadda kuke gani. So guda biyu ne transaction ɗin. So bari mu fara wannan ɗin. Yawa, to yanzu bari mu dawo mu wannan ɗaya transaction ɗin na nan gurin da aka rubuta "Make TON great" ɗin nan again. So bari dai mu fara duba wajen eligibility ɗin. So za ku ga "You are not eligible" har yanzu. So wannan transaction ɗin shi za mu ƙara yi yanzu, shine bai ba. So gashi nan na taɓa shi, za mu yi shi. So gashi nan na yi selecting na wannan, na sa thumbprint ɗina. So gashi nan shi ma insha Allah zai yanzu na 2 TON ɗin nan kamar yadda kuke gani. So gashi nan mun tura shi. So har yanzu dai na ga bai tafi ba, kuma ya kamata a ce ya fara motsi. Wannan transaction ɗin nan da muka yanzu, wannan na TON ɗin nan. So gashi dai duk wani task na yi shi, ba ni da wata matsala dai a nan. Yauwa, gashi nan ya fara tafiya. So kun ga ya fara loading. So wannan transaction ɗin shine dama na farko ko na biyu. So gashi nan ya fara loading. So yanzu bari mu jira, shine mai ɗan daɗewar. So idan wannan transaction ɗin ya gama, insha Allah za mu zama eligible. So dole sai an ɗan yi haƙuri, transaction ɗin yana ɗan nauyi, yana ɗan daɗewa, amma shine na ƙarshe tunda mun riga mun yi na avatar ɗin nan. Bari mu taɓa airdrop ɗin mu gani. So yawwa, kamar yadda kuke gani, gashi nan "You are eligible". So transaction ɗinmu ya riga ya yi kamar yadda kuke gani. So wannan ita ce hanya mai sauƙi da mutum zai zo ya wannan transaction a cikin wato Cat da TON ba tare da ya sa ko fucikarsa ba, sannan kuma zai sa ya zama eligible a Cat kamar yadda suka buƙata, suna so a yi transaction na TON. So in aka ce ka sa 2 TON yanzu a wannan lokaci, so kuɗin yana da yawa sosai. To wannan bypass ne. Kar ku manta, wannan testnet ne. Wannan kuɗin da ka gani a ciki ba kuɗin ka bane, kawai na test ne wanda da shi ake amfani a zo a yi wannan mutum ya zama eligible. Allah ya sa mu amfana, amin ya Allah.